Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan rana mai albarka. Alkhairan da suke cikin wannan rana Allah ka sada mu da su, sharka-sharkan da suke ciki Allah ka raba mu da su, Allah ka taimake mu akan kanmu da rayuwarmu baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A ƴan uwa, ga wani sirri, wannan sirri ne na ɓangaren tsarin kai da kariya. Don wannan sirri yana da ƙarfi sosai. A insha Allahu wannan sirri, a duk wanda yake neman ka da sharri ko jifa ko sammu, to insha Allahu ba zai nasara a kanka ba. Idan ya yi yunƙurin zai jefe ka, to jifan nan zai koma kansa da ikon Allah da yardar Allah. Kuma dukkanin inda za ka je, a insha Allahu tsarin kai ne daga ɓangaren ɓarayi ko masu sata, musamman masu satar waya ko ɓangaren waɗansu ɓarayi haka masu satar kuɗi da makamantansu. To insha Allahu ai ƙoƙari a aikata wannan sirri, yana da ƙarfi kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Sannan kuma dukkanin maƙiyi mai neman ka da sharri, idan ka haɗa wannan sirri, to insha Allahu ba zai nasara a kanka ba. Idan ya ganka zai ji gabansa yana faɗuwa, ba zai samu sukuni ba har sai ya bar inda kake. To farko dai ana samun takarda mai kyau. Idan ka samu takarda mai kyau, to ana buƙata za ka samu za ka rubuta wannan hatimi kamar yadda kake ganinsa. Bayan ka rubuta wannan hatimin, ana samo kan wahainiya. Idan ka samu kan wahainiya, za ka samu sumar jinjiri. Idan ka samu sumar jinjiri ko sumar bebe, to insha Allahu to sai a sa a cikin wannan laya, sai a naɗe ta. Ta kasance a ko da yaushe tana tare da kai. Insha Allahu a sani Allah Subhanahu wa ta'ala shine mai tsare dukkan bayinsa. To insha Allahu dai wannan za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.